الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da shaida da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da muna nawa, takwas ko? Ko tara? Muna takwas ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da shidda ga watan huɗu miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 56 ko? Da bakwai? Ai da shidda mun ci bai ba ko? Kenan yawa shine darasinmu na 56 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wasallam na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda kahin watan Ramadan mun tsaya bayani dangance da abin da ya shahi ruku'i, wanda kamar yadda kullum muke bayani kuma muke kira 'yan uwa da su yi watsi da duk wani abu da ya zo musu cikin addini wanda ba shi ba ne manzo Allah ya karantar da shi. Musamman wannan ɓangare sallah, zaka ga wallahi ana bayani, in ka kalli karatun da ke cikin littafi da yadda mutane suke sallah a daban ya sha bamban. Kenan mun za mu tashi ne kan sujada wanda mun karanta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in zai tahiya ruku'i yana yin kabbara daga tsaye, Allahu akbar, sannan ya tahi ruku'i. Kenan ba da kabbara ake tahiya ba, kuma ba sai an je ake yin ta ba, daga tsaye ake yin ta. Sannan manzo Allah yana daga hannu, sannan in ya tahi wurin ruku'i yana baza hannuwan shi akan gwiwoyin shi, sannan yana damƙe gwiwar shi, muna fahimta ko? Sannan yana miƙe gadon bayan shi, sannan baya lankwasar da kanshi kuma baya ɗago shi, yana daidaita kanshi kamar bayan shi, sannan yana sa idanuwan shi a gaban shi ba inda yake sujada ba. Sannan yayi addu'o'i wanda suka tabbata daga gare shi wanda ake karantawa cikin ruku'i, muna fahimta ko? To sannan wurin ɗagowa daga ruku'i, kamar yadda muka yi bayani, ba sai an ɗago ba ake cewa sami Allahu liman hamida.
Kuma ba daga cikin ruku'i ba ake cewa sami Allahu liman hamida, a'a, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi yunkurin dagowa, lokaci yake cewa sami Allahu liman hamida, yana zuwa tsaye sami Allahu liman hamida ya yanke. Muna fahimta ko? Sai wannan addu'o'i irin su Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kathiran har zuwa da ire-iren su wanda muka karanta. To yanzu bayan wannan, in mutum ya dago daga ruku'i, wanda yana daga cikin farillan sallah, dole sai mutum ya yi tsaye, dole sai ka yi tsaye. Za ka ga daga an ɗago daga ruku'i ba a tsayawa, wani daga ya ɗago sai ka ga ya tafi ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana, mun karanta da ku a baya, dole sai mutum ya yi tsaye. Dole dole in kai ruku'i in ka ɗago dole sai ka yi tsaye cir. Mun gane ko? Sannan a yi shirin tahiyya sujada. To za mu zawa mu ji ya ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake wannan gaba ta sujada. Malam ya ce summa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukabbir, sai manzon Allah yayi kabbara wa yahwi sajidan, sannan ya tahi sujada. Mun gane? Kaga wannan yanzu mun yi sallah nan ko? To ai kaga da kabbara aka tahi ko sujada, ko ba haka nan ba ne ba? To amma ga yadda manzo Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mu da muke karatu mun ki ƙoƙarin mu raya wannan abubuwa a aikace, dan sai ka ji kamar wani in baka saba ba, yanzu ka kalla in kana sallah tare da mamu daga ka ce Allahu akbar sai sun riga ka tahiya. To ya kamata mu gyara wannan, kuma sannan mu yi ƙoƙari wanda muke da iko mu kwatanta mishi ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da wannan gaba. Malam ya ce wa amara bi zalika, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi umarni ga musi'u salatu, ga wannan sahabin nashi Khallad, yake cewa faqala lahu la tatimmu salatu li ahadin minan nas, sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta taɓa cika ba hatta ya ƙulu, har sai ya ce sami Allahu liman hamida. To bayan mutum ya ce sami Allahu liman hamida, sai manzo Allah ya ce hatta yastawi qa'iman, har sai mutum ya tsayu lokacin da ya dago daga sami Allahu liman hamida, thumma yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar, yayi kabbara, thumma yasjudu, sannan yayi sujada, hatta tatma'innu mafasiluhu, har sai kowanne gaba jikin shi ya koma yadda yake, har sai gadon bayan shi ya miƙe. Mun gane? Kenan kaga sai an yi kabbara sannan a tahi a yi sujada. Gashi haka manzo Allah yake, kuma haka yayi umarni. Malam ya ce wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, wal Hakim, da Hakim, wa sahahu, Hakim ya inganta shi, wa wafaqahu adh-Dhahabi, kuma Imam adh-Dhahabi yayi mishi muwafaqa. Malam ya ce wa kana idza arada an yasjuda, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan zai yi sujada kabbara, sai yayi kabbara. Yace wa yujafi yadayhi an jambaihi, sannan yana janye hannuwan shi daga jikin shi, thumma yasjudu, sannan yayi sujada. Shi kuma wannan hadisi mala ya ce rawahu Abu Ya'la fi musnadihi, Imam Abu Ya'la shi ya rawaito shi a cikin Musnad nashi, mujalladi na biyu, malam ya ce safaha na 284, bi sanadin jayyidin, da isnadi wanda yake mai kyau, wa Ibn Khuzaima, da Ibn Khuzaima a cikin littafin shi ya ce mujalladi na biyu, takarda ta 87 a takarda ta farko, kama ai mi bayani da tahin bugu hannu ko. Mala ya ce bi sanadin akhar, da wani isnadi wanda yake ingantacce sahihi, da wani isnadi na daban ingantacce. Sai malam ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci yarfa yadaihi idza sajada, manzon Allah yana daga hannuwan shi in za ya sujada. Muna fahimta ko? Kenan wannan wani lokaci, ba kullum ba in za a sujada ake daga hannu, a'a, wani lokaci. Mun gane? Malam ya ce shi kuma wannan hadisi Imamun Nasa'i shi ya rawaito shi, wa Daraqutni, da Imamu Daraqutni, sai ya ce kuma wal Mukhallas fil Fawaid, shi ma littafi ya ce bugu na hannu, mujalladi na biyu, takarda ta biyu ta farko kuma a cikin ɓangaren, bisanadaini sahihaini, da isnadai guda biyu kuma ingantattu.
Malam ya ce wa qala wa qadara wa hadha ar-raf'i, akwai shi cikin littafin ku. Yace hakika an rawaito wannan daga hannu in zai sujada. Malam ya ce ana asharatun min sahaba, daga irin kusan mutum 10 na sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wa zahaba ila mashru'iyyatihi jama'atun min salaf, da yawa daga cikin malaman salaf sun tahi kan shar'ancin in mutum zai tahiya sujada ya daga hannu. Minhum, mala ya ce daga cikin su akwai Ibn Umar, shine Abdullahi bin Umar, wa Ibn Abbas da Abdullahi bin Abbas, wal Hasan al-Basri wa Tawus wa ibnihi Abdullah wa Nafi' maula Ibn Umar wa Salim ibnuhu wal Qasim bin Muhammad wa Abdullahi bin Dinar wa Atta wa qala Abdurrahman bin Mahdi hadha min as-sunnah. Wa amala bihi Imam sunna Ahmad bin Hanbal wa huwa qawluhu an Malik wa Shafi'i. Duka wannan daga cikin magabata ne wanda suka tahi kan shar'ance in mutum zai tahiya sujada ya daga hannu. Malam ya ce haka aka rawaito kuma daga Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a shine Imam Ahmad dan Hanbali, ya ce wa huwa qawlu an Malik wa Shafi'i. Wannan shine magana na Imam Malik da kuma Imam Shafi'i rahmatullahi alaihim. Sai malam ya ce al-khururi ila sujud ko alal yadaini, shine tahiya yin sujada amman da hannuwa. Tahiya sujada amman da hannuwa. Alaikum salam.
Ahyanan ne daga hannun ahyanan ne.
Eh, ahyanan dan akwai wanda suke kore shi ma ne samsam, wanda suke cewa samsam ba a daga hannu iza a tahiya sujada. Mun gane? To shine malam ya ce ya tabbata gashi ga da yawa daga cikin sahabbai da magabata sun tahi kan cewa shar'anta in mutum zai tahiya sujada ya daga hannu. Kenan ba kullum ba manzo Allah yake daga hannu, ahyanan. Sai malam ya ce tahiya sujada, tahiya sujada kuma da mi da hannuwa. Yace wa kana yada'a yadayhi alal ardi qabla rukubatayhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana ɗora hannayen shi a ƙasa qabla rukubatayhi, kahin ya ɗora gwiwoyin shi. Malam ya ce Ibn Khuzaima shi ya rawaito wannan hadisi, wa Daraqutni wal Hakim wa sahahu wa faqahu adh-Dhahabi. Malam ya ce wa ma aradahu min al-hadith la yasihu. Da hadisin da ya saba ma wannan kenan hadisin da ke cewa a tahida gwiwa, malam ya ce hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Wa qad qala bihi Malik, haka Malik ya ce an Ahmad daga Imam Ahmad Nahawi kama fi tahqiq li Ibn Jawzi, haka ya ce a cikin littafin at-tahqiq nawa na al-Imam Ibn Jawzi. Duka wannan littattafai ne bugun hannu wanda malam ya hujja da su. Yace wa qad rawa al-Imam al-Mawardi fi masailihi bi sanadin sahihin an al-Imam al-Auza'i qala, mala ya ce Imam al-Mawardi ya rawaito cikin masailihi da isnadi wanda yake ingantacce daga Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i yake cewa adraktun nas, ai na riski mutane, yad'una aydiyahum qabla rukubahim, suna sa hannayensu lokacin da za su tahiya sujada kahin su sa gwiwoyinsu. Muna fahimta ko? Kenan nan kamar yadda ya ce adraktun nas yana nihin manyan-manyan malaman sunna magabata, ya riske su suna yin wannan aikin, kamar yadda za mu malam zai ƙara bayani nan wurin. Kenan abin da yake nunawa wannan shine shari'a na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in mutum zai tahiya sujada ya je da hannu ba wai da gwiwa ba. Duk da zaka ga wannan yayi karamci mu a ɓangaren mu ko, to Allah subhanahu wataala ya ƙara tsare mu. Sai malam ya ce wa kana ya amuru bidhalika, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana umarni da haka. Fa yaqulu, sai ya ce idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku zai yin sujada, fala yabruk kama yabruk al-ba'iru, kan mutun yayi faɗuwa irin yadda raƙumi ke faɗuwa. Yaya? Sai manzo Allah ya ce wal yada'a yadaihi, mutun ya dora hannuwan shi qabla rukubatayhi, kahin ya sa gwiwoyin shi a ƙasa. Muna fahimta ko? Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana ga mutunan da zai tahiya sujada ya kai gwiwoyin shi ƙasa. Shine malam ya ce ai duk wani hadisi ko marfu'i ko mawqufi Wanda ya ce a tahida gwiwa kahin sujada, mala ya ce hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Abinda yake sananne a sunna shine mutum ya kai hannayen shi kahin goyon shi. Sai mala ya ce Abu Dawud shi ya rawaito wannan hadisi wa tamam fil fawaid. Mala ya ce wan Nasa'i, haka Imamun Nasa'i fi Sughra, a cikin littafin shi As-Sughra wal Kubra duka. Sai ya ce kuma wa musawwaratu Jami'atu Malik Abdul Aziz fi Makka bi sanadin sahihin wa sahahu Abdul Haq fil Ahkam al Kubra wa qala fi kitab at-Tahajjud innahu ahsana isnadan min alladhi qablahu. Malam ya ce haka ya kawo shi Imam Abdul Haq a cikin littafin shi mai suna Kitabu Tahajjud ce ke cewa innahu ahsanu isnadan, ai wannan hadisi ya hi kyan isnadi da wanne ya ce min alladhi qablahu, na da wanda yake bayan shi, ya'ani hadisi Wa'il, yana ne hadisin Wa'il. Wani hadisi? Sai malai ya ce al-mu'arad lahu, hadisi wanda ya ci karo da wannan wanda ya ce a tahi da guyoyi. Sai malai ya ce bal hadha, kaga wannan ya ce ma'a mukhalafatuhu li hadha al-hadisi sahih, tare da cin karan shi da wannan hadisi ingantacce, wallazi qablahu, da wanda yake bayan shi. Mala ya ce la yasihu, ai hadisi ne wanda bai inganta ba. Yace min qabli isnadihi, ta huska isnadin hadisin ma bai inganta ba. Wa kadhalika ma fi ma'anahu, mala ya ce haka ma abin da ke cikin wannan ma'ana ta wannan hadisin da ke cewa wai a tahi da gwiwa kahin hannu a sujada. Malam ya ce kama bayyantuhu fi da'ifa, kamar yadda na yi bayanin rashin ingancin wannan a cikin Silsilatul Ahadith da'ifa. Malam ya ce hadisi na 929. Wal Irwa, haka cikin littafin shi mai suna Irwaul Ghalil, ya ce hadisi na 357. Malam ya ce wa alam, ka sani, anna wajhi mukhalafatul ba'ir, ta huskar da mutum zai saba ma raƙumi in zai sujada, kamar yadda manzo Allah ya ce ka ai kama da raƙumi. Sai malam ya ce ai bi wad'il yadaini qabla rukubatayhi, qabla rukubataini, shine mutun ya kai hannayen shi kahin guyoyi. Kamar yadda shi raƙumi za mu ji shi raƙumi yana kai guyoyin shi ne ko kahin ya kai hannayen shi ƙasa. Shine suka ce ai hatta tumaki da awaki ma haka nan suke, suna kai guyoyinsu ne in za su tahiya ƙasa kahin su kai hannaye. Muna fahimta? To shine ai da manzo Allah ya ce ka ai kama da raƙumi, shi ma ya ce ka sani huska da zaka saba ma raƙumin shine ka kai hannayenka kahin ka kai goyoyinka a ƙasa. Mala ya ce huwa annal ba'iru, saboda shi raƙumi ya da awwalu ma ya da rukubatahi, saboda shi raƙumi abin da yake fara kaiwa ƙasa shine yana kai gwiwoyin shi. Malam ya ce wa huma fi yadayhi, shi kuma gwiwoyin nan nashi su ne suke mi akan hannayen shi. Mala ya ce kama fi Lisanul Arab, kamar yadda ya zo a cikin littafin Lisanul Arab wa gairuhu, da waɗansu su min kutubul lugha, na daga cikin littattafai na yare na Larabci. Wa zakara misluhu Tahawi, haka Imam Tahawi ya ambaci haka fi Mushkil Athar, a cikin littafin shi mai suna Mushkilul Athar wa Sharh Ma'anul Athar, da kuma sharhi na wannan littafi, dukan suna Imam Tahawi. Malam ya ce وكذلك للإمام القاسم السرقطي رحمه الله، haka Imam al-Qasim as-Sarqati ya ambaci haka rahimahullah, Allah ya yi mishi rahama. Fa innahu rawa fi Gharibul Hadis, ya rawaito a cikin littafin shi Gharibul Hadis da bisanadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, ya ce la yabrukanna ahadukum, kadayanku ya kai guyoyin shi ƙasa, ai burukul ba'ir sharid, kamar yadda gujajen raƙumi yake. Mala ya ce qala al Imam ya ce hadha fi sujudi, wannan yana nihin a cikin sujada. Malam yake nihi kenan in mutum zai tahiya sujada kai ya kai gwiwoyin shi kahin hannayen shi. Ya ƙulu, yana nihin la yarmi bi nafsahu ma'an kama ya fa'alul ba'ir sharid ghairu mutma'inna, kan mutum ya yarje ma kanshi yayi sujada irin yadda raƙumi yake tahiya ƙasa ba tare da sujada ba, irin gujajen raƙumi kenan ba tare da sujada ba. Yanzu in zaka tahiya ƙasa kawai zaka kai gwiwoyinka kafin ka kai hannuwanka, ya ce babu nutsuwa a cikin wannan. Muna fahimta ko?
Sai ce ghairu mutma'innin, me ya kamata mutum ya sai mala ya ce ayyada ayadaihi thumma rukubatayhi, kenan mutum ya sa hannayen shi kahin goyon shi. Wa qadarawa fi hadha hadith marfu'un mufassar. Mala ya ce ai an rawaito hadisi wanda yake marfu'i ne mufassar, wanda yake fassara wannan abin da ake ni. Thumma zakar al hadith al warid alahu, sai ambaci wannan hadisi. Kenan hadisin da malam ya karanta can baya, ai wanda ya sauko da mu ƙasa, mun gane ko, wanda manzo Allah yake cewa mu kai hannaye kahin goyi. Sai malam ya ce wa qad agraba Ibn al-Qayyim, ai babban malami Ibn al-Qayyim ya kawo kama abin mamaki. Fa qala, inda yake cewa innahu kalamun la yuqal, ai wannan magana ce wadda hankali ma bai ɗauka, wala ya'rifuhu ahlul lugha, kuma malaman lugha na larabci ba su ma san wannan magana ba. To ai shi yasa malam sai ya shara can bayan ya kawo littattafai, sai ya bayani cewa gashi littattafan lugha, ko har ya ce lisanul arab ko da wa'ansu littattafai na larabci wanda ba su ba. Sai ya ce wa yaruddu alaihi almasadir allati asharna ilaiha. Malam ya ce wannan reference da muka ba da, wannan hujjojin da muka kafa suna yi ma Ibnu Qayyim raddi wa gairuha kathir, da wa'ansu madiya wanda ba wa'annan ba. Malam ya ce falturaji, mai san ƙarin bayani sai je ya ɗauka ya diba. Wa qad basatu alqawla fi dhalika fi risalati radd ala shaykh at-Tuwaijiri. Malam ya ce amma na yi haɗaɗa bayani a cikin ɗan littafi na risala wanda ne nike ma Sheikh Tuwaijiri raddi. Malam ya ce fa asa an tunshar, ina fata ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yassare mu buga wannan littafi. Abin da yasa na karanta wannan wurin mun tsane bayani ba, ai na ga kusan so biyu muna karanta shi ko kenan nake gaba sai an tsaya an yi bayani ba. A daman mun ce Ibn Qayyim da malamai suka yi bayani, ya rubuta littafin shi ne aka littafin shi mai suna Zadul Ma'ad ko? To a ciki ne yayi bayani cewa mutum zai tahiya da gwiwa. Sai ya ce ai wannan magana ma mutum ya tahi da hannu, ya ce magana ce wadda hankali ma bai ɗauka. Wanda malumai da yawa suna ba da uzurin cewa Ibn Qayyim yana nihin wannan magana ce ta a tahi da hannu ba gwiwoyi ba. Kamar ya samu kuskure wurin yayi wannan magana sai waccan magana. Duk da zaka samu kuma akwai wanda sun yi riko da wannan magana cewa su za su tahiya da hannu ne kafin su tahi da gwiwa. To amma mu sani babu shakka magana wanda yake su tahi a
Sun je da gwiwa ne ko? Sun riƙe kayan su je da gwiwa da
eh su tahi da gwiwa. To magana tahiya da gwiwa magana ce wadda take ba ta da asali. Malai ce kafa hadisan ba su inganta ba. Ibn Qayyim dai wannan magana ma har mamaki ake malami irin shi. To sai ai kuma babu shakka mutum ne wanda zai iya daidai zai iya yin kuskure ko? Kuma ka kalla littafi irin Zadul Ma'ad mala a ce ga kai aka rubuta shi. A mu yanzu da kallon maya aka ida, ba kai an rubuta da kallon maya aka ida. A ka kalla in ya zo yana bayanin wasu abubuwa ka ce wahayi ake mishi. Musamman mujalladin ƙarshe ko? Tibbun Nabawi inda yake bayanin likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam wasu abubuwan ka ce wayya ne ma aka yi. Kuma an ta aikin hajji ne sai ya samu occasion aka rage mai hanya. Sai ce to da zaman da za a yi bari ya rubuta ma tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ce Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Guziri na mai shirin zuwa lahira. Ƙwarai da gaske. Amma kyakkyawan guzirin da ya kowanne guziri shine me? Mutum ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine abin da kullun ake kiran mutane. Kullun ake kiran mutane su zo su yi imani da abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai kaga suna ɗagawa, suna jiji da kai, suna girman kai, suna cewa mu ba kan haka muka samu uwayenmu da kakannin ba, ai mu ba haka muka ga ana yi ba, ai mu kaza, ai mu kaza, ai mu kaza, ai mu kaza. Yanzu duka wannan hadisan da muka karanto ai maganganu ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma dan me yasa ba mu aiki da su? A Magana ka ce dai jahilci, sai dai a ce wasu mu sun jahilta, ai wasu mu kuma suna da ilimin ko, amma menene yasa ba su yi? Shi yasa ƴan uwa, wallahi da abin da aka ce ma shine na manzo Allah ka riƙe shi, shine ke da mahita, nan ne ke da kwai rabo. Amma duk abin da aka ce ya saba manzo Allah ka raba da shi, wallahi sai kaga tun a duniya bai da daɗi balle lahira. Shi yasa ɗazun nan makaranta muna magana carbi wannan, sai ake cewa ai wasu malamai sun ce ya halitta. Na ce ka kaddara an ce ya halitta, to duk malamin da yake ma fatawar cewa ka riƙe carbi ya halitta ko, sai ya ce ma amma yi da hannu ya yi ko. To kai wani irin ɗan gidan sarai ne? Shi da kanshi ya ce ma yi da hannu ya yi, to kai dan mi ba ka riƙe abin da ya yi? Ko ba haka nan ba ne ba? Ai zan ce duk wanda su ma haka nan suke cewa ko, wai wanda suke kallon a riƙe ma babu lahi, zai ce ma amma ba shakka ka yi da hannu shi ya yi falala. To dan me yasa ba ka yin wanda ya yi falalai? Koko wai a kaddara ma a ɗauki ra'ayin nasu. To ƴan uwa, muna kira mutane su zo su yi riƙo da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine salar tsiran mu duniya da lahira. Alherin mu Allah ya sa shi cikin nan wurin. Shi yasa zaka ga malumai sun dage kan wannan aiki, irin shi Muhammad Nasiruddin Albani, zaka ga ya ƙara da rayuwar shi kan wannan aiki baki ɗaya wurin ya kusanto ma mutane da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai kashi kana ga ana kiran mutane wasu suna tarab kana. Yanzu ka kalla sallar nan da ake ta bayani, an jima ana bayani, amma har yanzu zaka ga mutane ba su damu ba. Har yanzu zaka ga hankalin mutane bai dawo gare su ba kan sallah. Ko ba haka nan ba ne ba? Ina muke ta ba gaba rayuwar duniya. Ita dai duniyar nan ba iya bace, ba ta taɓa riƙe mu wani amana ba balle ke ta riƙe ma. Wanda suka shimka alheri ma ba ta bar su ba, balle kai da ka shimka shari ko kai da kake shirin shimkawa. Shi yasa yana daga cikin hadisin da za mu yi gobe in Allah ya kai muna rai ko, hadisin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowanne daga cikin mu yana sauko ko na daga ciki akwai wanda yake halakar da ranshi, akwai wanda yake intar da ranshi. Wani sabko yake ta wurin shari, wani sabko yake ta wurin alkhairi. To kuma daga cikinsa akwai wanda bai dawowa. Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa ƴan uwa ya zama na mun dawwama kan abin da yake shine alkhairi. Mu bar yarda mu yi faɗa da abin da ya bayyana na dalili, ko da ba kai ka yarda wannan abin shine daidai. Kaka ce in an kira mutane su zo su yi ka ce an tsananta. Ai haka ne ake ko? Sai a ce to amma an aka yi wancan yayi ko, to wa ma ya ce an aka yi wancan yayi? Kai ne kace an aka yi wancan yayi. Allah kyauta. Malam ya ce wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa innal yadani, lalle kun ga hannuwa, tasjidani, suna yin sujada, kama yasjudul wajhi, kamar yadda huska take yin sujada. Fa idza wada ahadukumul wajh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai dora huskar shi shine yayi sujada, falyada yadayhi, to ya dora hannuwan shi. Wa idza rafa, haka idan ya dago, falyarfa ma, haka ya dago hannayen shi. Kenan kaga in mutun zai hannuwa ma suna sujada. Wanda mun za mu zuwa mu ji ya ake aje hannuwa a wurin sujada. A Mala ya ce shi kuma wannan hadisi Ibn Khuzaimah ya rawaito shi, wa Ahmad wa Sarraj wa Sahahu al-Hakim wa faqahu az-Zahabi wa huwa mukharrajun fil Irwa. Mala ya ce wa kana ya'tamidu ala kaffaihi wa yabsitu ma, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance in ya tafi sujada yana dogara akan hannun shi, sannan kuma yana buɗe su, wa yadummu asabi'uhuma, sannan yana game yatsanyin su. Kenan bai in aka yi sujada ba a gamewa haka kamar jemaki, mutum ya game haka, a'a, manzo Allah yana hidda hannuwan shi daga jikin shi. Sannan wanga yatsanyin fa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana game su, ba a buɗe yatsanyu lokacin da aka yi sujada. Sannan kuma waiwajaha qiblata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa su kuma su fuskanci alqibla. Zaka ga wani in ya sujada yana sa hannu haka ko wani kai kowa ashewa yake inda ya ga dama, amma manzo Allah in yayi sujada yana game yatsanyin shi, sannan yana sa su kuma su ma su fuskanci alqibla.
Wa kana yaj'aluhuma hazu mankibaihi, wani lokaci manzo Allah yana sa su setin kahwadin shi, wa ahyanan wani lokaci kuma hazu uznaihi, wani lokaci yana sa su setin kunnuwa. Kenan in mutum ya sujada sai ya sa hannuwan shi a miƙe sun fuskanci alƙibla, kai yana tsaka, sai ya sa su kai ya zama hannuwan kenan sun zama na suna setun mi, setun kunnuwa, ko kuma yayi baya da su su zama mi saitin kafaɗa. A wa kana yumakkin anfahu wa jabhatuhu min al-ard, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana ɗamfarar da goshin shi da kuma hancin shi a cikin sujada. Wanda in mutum ya yi sujada sai hanci dole ya dirmiya a ƙasa. Yadda goshi yake dirmiya a ƙasa to haka hanci ake so, ba ɗan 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 lasa shi ba ake yi kaɗan, a'a yadda goshi ya kai ƙasa haka ake sa hanci shi baya baje ga ƙasa. Ka gani muna wani saboda tsaba bariki wani goshin ma da ya kai shi ɗan ɗan ɗosana shi ne yake kaɗan, balle ka ce ya haɗa da hanci. To huska da ta hi kowace huska, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujada ma a cikin cabo, cikin cabo muha duk ƙarƙarin ka sujada ga ƙasa ne zaka yin ta. Zaka ga muna tsantsani ko ƙarshe in ka mutu ha ce ba ka shiga ƙasai. Ai in ka mutu ma ƙasa ba ta amshe ka ba, abun kumiya ne. Koko ka shimka wani mugun abu wanda al'umma za su ce to ga wani fir'auna an samu. Duk girmanka, duk matsayinka, duk ɗagawarka, duk abin da kake takama da shi a duniya, ƙarshe in ka mutu cikin ƙasar ne za a saka. Ko ba haka nan ba ne ba? To kenan uwa mu yi haƙuri in mun zo wannan ibada ta sallah mu yi ta yadda manzo Allah ya karantar da ita. Wallahi wannan shine zai sa mu tsira duniya da lahira. Mu yi haƙuri da duk wasu uzurruka da ke gare mu na rayuwa, wannan uzurrukan ba za su ƙarewa ba, kuma wallahi in ka mutu ba abin da za a fasa yi. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko ta dalilin mutuwa ka za a fasa wani abu, ba abin da za a fasa yi. Kai ne director a ma'aikata, kai ne DJ, kai ne kana mutuwa wallahi ba wai director ba, ba DJ ba, wallahi ko kai ne shugaban ƙasa ka mutu, kai ko kai ne shugaban majalisar ɗinkin duniya ko ɓarke duniya, wallahi in ka mutu journan nan ba abin da za a fasa yi. Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa kan wani abu ya hana mu yin wannan addini wanda shine abin da Allah subhanahu wataala ya aiko mu bi. Kinan uwa in mutum ya yi sujada ya sa hancin shi da goshin shi ƙasa. Malam ya ce wa qala li musu'i salatuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma wannan sahabin da ke bata sallar shi, idza sajadta, in kai sujada, famakkin li sujudika, ka dan hara ka baje akan sujadarka. Wa fi ruwayatan, a wani ruwaya ya ce idza anta sajadta, ka ganka idan kai sujada, ya ce fa amkanta wajhaka wa yadayka, ka dan farar da goshinka da hannayenka akan mi, akan ƙasa, hatta tatma'inna kullu azmin minka ila mawdu'i, har sai kowace gaba ta jikinka ta koma yadda take. Zamu ji hatta kahuwa ya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake sa su a cikin mai sujada. Malam ya ce wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana cewa la salata, ai babu sallah liman la yusiba anfahu min al-ardi ma yusibul jabin, ga duk mutunan da bai kai hancin shi ƙasa irin yadda yake kai goshin shi ƙasa. Kun san har yanzu akwai wanda ba su kai hancin su ƙasa? A har yanzu akwai wanda ba su kai hancin su ƙasa. To duk wanda bai kai hancin shi ƙasa ba bai da sallah. Duk wanda bai kai hancin shi ƙasa ba bai da sallah. Ya kamata mutane su sani, duk wata barikin ka je ka yi inda za ka yi, amma masallaci dole kai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ayi. In ba haka nan ba wallahi zaka kare a wahalar banza, Allah ya raba mu. Sai mala ya ce wancan hadisin Baihaqi, Daraqutni wa Tabarani su suka rawaito shi, wa Abu Nu'aym fi akhbari Asbahan, da Imam Abu Nu'aym a littafin shi mai suna Akhbar Asbahan, labarin me Asbahan, yana ba da tarihin ƙasarsu.
Yankinsu. Ko wani abin, wani ilimin zaka ga to ma me amfani shi, amma a naka tunani kenan. Maluma hadisi ba wai ba tarihin garusun ba, har dictionary suke da na garurruka, Mujamul Buldan, dictionary fa na garurruka. Mun zaka ce to me amfani wannan? Koko su yana da amfani a wurinsu, kuma kai ma in ɗalibin ilimi ne zaka gane amfanin shi. Haka da wannan tarihin da yake ba da na yankinsu, yanzu in ka so sai ka rubuta tarihin Maraɗi, ko da malaman da suka yi da'awa a cikinta, da ya kaza ya ƙara, da ya kaza, da ya kaza, da ya kaza, da ya kaza, da ya kaza. Amma mu yanzu ba wai ma mu yi sabon rubutu ba, wanda aka rubuta ma mu karanta ya gagara. Saboda mi? Ba mu da lokaci, muna kan neman duniya, kuma duniya ta ƙi samuwa, sai wahala ake. Duk wanda ka gani a shigace ka ga mutum ya ƙoƙe ya rame, me yake nema? Duniya ce, kuma ta ƙi samuwa. Ko? To Allah ka ba mu mai albarka. Shi yasa kullum mu rinƙa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Amma kullum kaka tsaya rabbana atina fid dunya hasana, ka hada da lahira. Dan yanzu lalacewar mu ta kai har cewa ake Allah ka ba mu kuɗi ko mara albarka ne. Wani irin lalaci ya kai haka? Wallahi da kunne na na ji wannan ba ɗaya ba biyu ba, kuma wurin mutane wanda zaka ga wasun su ma wai suna da alaka da addini. To wani lalaci ya kai haka? Mai albarka ma aka baka ya kuka ida, balle an baka mara albarka. Ina ƙaruna kogo? To shi yasa mu kwatanta gaskiya a cikin neman kuɗinmu, mu kwatanta gaskiya a cikin kasuwancinmu, mu kwatanta gaskiya a cikin ayyukanmu, mu kwatanta gaskiya a cikin mu'amalanmu. Ita dai dukiya ba za ka taɓa mutuwa ba sai ka cinye arzikinka. Allah ka ba mu mai albarka. Kenan manzo Allah ya ce babu sallah ga duk mutumin da bai sa hancin shi ƙasa ba a wurin sujada kamar yadda ya sa goshin shi. Dole in ka zo sujada ka sa hancinka da goshinka su durmiya a ƙasa. Malam ya ce wa kana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yumakkin aidan rukubataihi wa atrafu qadamaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana dan farar da guyoyin shi ƙasa da kuma gehen yatsun shi na ƙafa. Muna fahimta ko? Shine malam ya ce Bukhari da Abu Dawud su suka rawaito shi. Malam ya ce wa ziyadatu li ibni Rawiya, wannan ziyada da ke da kwai tawace ce Ibni Rawiya ya kawo a cikin Musnad ɗin shi. Malam ya ce warawa Ibni Sa'ad, Ibni Sa'ad shi ma ya rawaito shi a cikin littafin shi, shine mi mujalladi na 4 shahi na 157. Malam ya ce an Ibn Umar, ya rawaito shi wannan daga Ibn Umar annahu kana, ya ce yajibu an yuhibbu an yastaqbila kulli shay'in minhu alqibla. Yana son Ibn Umar ya kasance yana son in yana sallah komai nasu ya fuskanci alqibla lokacin da yake sallah, hatta kana yastaqbila bi ibhamuhu alqibla. Hai ta dan yatsan shi wannan na ƙaha yana sa shi yatsun shi na ƙaha yana sa su su fuskanci alqibla. Kina abin da ke da kwai shine in mutum ya yi sujada yatsun shi na ƙaha ana son ya yi musu haka. Mun gane yadda za su rinka fuskanta alƙibla. Mu yanzu nan zaka ga wani in ya sujada ma ai ya buɗe ƙahuwan ko ya ɗage kamar za a halbo mai balo. Duka wannan yake nuna sallah ba zuwa muka yi muka koya ba, kawai dai mun taso mun ga ana yi ne. To manzon Allah za mu ji in ya sujada yana gamewa, ya ce wa yastaqbil, sannan yana sa su su yi su fuskanci alƙibla. Me yake sa? Yace bi sudur qadamaihi wa bi atrafi asabi'ihim alqibla, yana sa wannan yatsanyun nashi su fuskanci alqibla. Yace wa yarisu aqbaihi, sannan manzo Allah yana daidaita mazamnan shi, wa yansibu rijlaihi, sannan yana mi yana kahe mi kahuwan shi.
Za mu zo mu ga in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujada, mazamnan shi suna daidaita, sannan yana kai kahuwan shi, bai sa kahuwan su yi gaba, bai sa su yi baya. Yanzu in mutum ya sujada, zaka ga in bai daidaita ba, ko ya takure haka ko kuma ya buɗe ƙware ko, to manzo Allah yana daidaita nashi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka mu ma ake so mu yi. Kaka ce to ai shi manzo Allah yake, sai mala ya ce wa amara bihi, haka kuma yayi umarni ayi. Wa kana yaftahu asabi'ahuma, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana dirmiyar da wannan yatsayun nashi. Kenan ba wai dan dora su ba ake, a'a, ana sa su a ƙasa ne, kamar yadda muka ce za su hallan ƙasa suna fuskanta alƙibla. Sai malam ya ce fahazihi ko mun ida da wannan gaba ko, sai ya ce fahazihi sab'at a'da. Malam ya ce sab'a a'da, kaga wannan gabobin guda bakwai, kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasjudu alaiha, su ne wanda suka kasance manzo Allah yana sujada akan su. Alkafani shine mitahin hannuwa guda biyu, wa rukubatani da kuma gwiwoyin shi, ya ce wal qadamani da kuma ƙawahuwan shi, ya ce wal jabhatu wal anf da kuma goshi da hanci. Kenan wannan ɗaya, wannan biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, don huska da goshi su guda ne. Sai ya ce wa qad ja'ala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce al'aduwaini al'akhiraini ka aduwin wahidin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa wannan gaɓoɓi guda biyu na ƙarshe, ya ce kamar gaba guda. A cikin mi malam ya ce fi sujuda, a cikin sujada, haisu qala, inda yake cewa umirtu, an umarce ni, an asjuda, ni manzo Allah in yi sujada. Wa fi riwayatin, a wani riwaya manzo Allah ya ce umirna, an umarce mu, an nasjuda, mu yi sujada, ala saba a'zam, akan kasusuwa guda bakwai, shine ai akan gabbai guda bakwai. Sai ya ce ala jabha, a ai alal jabhatu shine akan goshi. Wa ashara, sai yayi ishara, biyadihi ala anfihi, sai ya nuna hancin shi da hannun shi. Wa fi lafz, mala ya ce a wani lafazi shine ai alkaffaini wa rukubataini wa atrafu qadamaihi wala nakfu thiyab wa sha'r. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abubuwa kenan. Wannan hadisin da malai ya kawo yana son ya nuna mana kuɗi ba goshi da hanci guda ne kenan. Sai ya ce kuma bayan su waliyadaini, da hannaye guda biyu. Malai ya ce a wani lafazi shine ai alkafaini, tahin hannuwa guda biyu kenan, wa rukubataini, da kuma guyoyin shi, wa adrafu qadamai, da wa adrafu qadamaini, da kuma mi wancan yatsayun na kafa kenan, ana nihin kafa wannan can ƙasa. Muna fahimta ko? Sai ya ce wala nakfutu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana mutum ya tattare kayan shi ko kuma gashin shi a cikin mi, a cikin sujada. Manzo Allah ya hana in mutum ya zo, ai ba za mu karanta mu shi a cikin sallah ne baki ɗaya. In mutum ya zo sujada, in mutum na sallah ba sujada ba ma, ya tattare hannu. Yanzu misali hannun rigar nan ko, manzo Allah ya hana in ka zo sallah ka tattare shi haka. Mun gane? Wani malami ya ce kai, ce malam Albani abin nan ya ce haka manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ko masu dogayen wanduna masu wuce gidan sauro.
Eh.
Kullum sai sun zo Allah ya su ne ke.
Yo ai wannan ba daidai ba ne ba.
Su yanke wasu za su yi.
Ba daidai ba ne ba. Kai malam, Allah ya samu cika da imani. To za na
Wanda wannan shi wuce irin sawo biyu ta tare shi misali. Ya zo sallah shi ma sai ya saki.
Eh. Wanda
Wanda shi wuce irin sawo.
Eh, yo ai asali shine maganar da wannan sa wandan ya wuce idan sahu ba daidai ba ne. To sai ya zo cikin sallah. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mutun ya nannade tohahin shi a cikin mi, a cikin sallah. Hani biyu. To yanzu sai mutum ya ɗauka cewa shi yanzu wannan tattare tohahin da ya yi sabida kai ya saba wancan umarnin ne, kenan wannan bai shahe shi ba.
Kenan wanda ya shahe shi shine yanzu kamar yanzu ni misali na zo sallah sai in ce in tattare wannan hannun rigar ta. Ai mun gane ko? Kahin shi ma ya samu dama ya kai ma tela ya yanke mai shi.
Gaggauta.
A?
Gaggauta kuma. Sai zai sallah biyu uku yana da lafiya.
La hawla wala quwwata illa billah. Haka gashi. Kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo hadisi ko na Abu Sa'id al-Khudri ko wanda Hassan yana sallah ko ya dunkule gashin shi. Abu Sa'id al-Khudri a cikin sallah kalli yadda sahabbai suke da kwadayi wurin sirayar da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu ne cewa zaka yi malami ne wannan haka. A bari ma haye da sallah a gaya mishi ko ba haka nan ba, shi bai yarda ba, yana cikin sallar ya duka ya kwance mai gashin shi. A ayan usulubi. Haka ne ayan usulubi. Idan su ƙwarai da gaske su ne cewa za su ai ba haka ba, kamata ya bari in mutum ya ida sallah a jashi da kote ba cikin mutane ba, a lallabe shi a nuna mai yadda ake yi. Hassan in yana ida sai na sallah mai sallah cikin hushi ya juyo ce wane ne ya kwance mishi gashin kanshi? Ya ce Abu Sa'id al-Khudri ya ce ni ne. Me yasa ya ce mishi? Saboda manzo Allah ya hana, saboda kakanka ya hana. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Taw. Ka gani ko? Ya muke yanzu?
Mutanen da suna da bambanci da mu ƙwarai. Da an ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai yadda mutum ya tafi sai.
Aha ba. Ƙwarai da gaske, bakin duk yadda mutum ya kwashi iska, bakin da aka ce ga yadda manzo Allah ya ce sai ka ga mutum ya sauko.
An yi da mai zafi da ce.
A?
Mai zafi ne.
To, saboda lokaci ina ga sai mu saurara nan wurin, kuma mu yi amfani da wannan dama muna ta aziya ta rashin ɗaya daga cikin jigajigai na tahiyyar sunna da aka yi a Afirka baki ɗaya. Ƙwarai da gaske, don duk ƙasar da suke jin Hausa wannan rishi ya shahe su. Na babban malami Dr. Idris Abdulaziz, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai rahama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahada shi. Wannan malaman sunna shine irin ƙarshen da suke yi fa. Duk wani malami da ya shahara a yaɗa sunna, wallahi zaka ga ƙarshe mai kyau yake yi. Amma kai ka zo ka bincika ya ƙarshen su o'o yake. Kana ma jin labarin mutuwar tasu? A? To wannan shine alheri na yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adadin mutane, bin san adadin mutanen da suka yi kuka ba, wanda ba su taɓa ganin shi ba. Ko ɗazu na ji wani malami a Nijar yana cewa shi bai san mutuwar wani malami da ta sa shi kuka ba in ba Malam Idris ba. Yace bai san shi ba kuma bai taɓa ganin shi ba. Saboda mi ƙauna na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma muna ma dokta wannan ƙaunan ne wallahi ba saboda komi ba, saboda ai ba ma ƙasar mu guda ba, tunda demokarasi ta raba mu, Allah ƙara ebe ma demokarasi albarka. Ai ta raba mu, ko ba haka nan ba ne ba. Amma kaga saboda mu musulmi ne, Ahlus sunna ne, mun zub da hawaye ƙwarai saboda rishin shi. Saboda mi yadda yake tsaye ma sunnan manzo Allah hidima sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun duniya kam dokta ya samu nashi sakamako daga wurin mutane. Dan duk wanda zai daga baki zaka ji yana yaban shi har da mamakiyan nashi. Kuma duk waɗanka da shi ka san mutum ne wanda yake tsaye kan sunna. Ta ce wani usulubi ya rage naka can, ba dai an fahimci saƙon da yake son isarwa. A kuma wannan mutanen namu in ba usulubin dokta ba wanne yake daidai da su? Irin usulubin nashi ne yasa aka gane ma'anar gaskiya, yake heƙe ta yadda kowa ke ganewa. Har ya kai inda a cikin da'awa mu dai nan wurin shine kawai yake iya tunkara gaskiya ya hushe ta kowa ke kanta. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi da'awar tashi bata bar wani dan izala, dan izala, dan kaza, dan a'a, shi kawai gaskiya yake magana. Wallahi in mu yi makan ma'adalci akwai abubuwa da yawa na sunna wanda gare shi ma aka fara jin su. Ko ba haka nan ba ne ba? Sauran in ma sun zo gayi zaka ga suna ta kwane-kwane, inda suke shiga ba nan suke hita ba. Ko ba haka nan ba? Duk dan kasa saba masu wane, kasa saba masu wane. Ƙarshe dai miye kake gudu? A zage ka ko a kashe ka ko? A? Shi ne kake gudu ko? To dokta yayi. Kuma duk an mai wannan. Ƙarshe sai da ya hito ce kai shi wadin sharaɗin mutuwa ya cika su. Don haka yanzu ba wata gaskiya da zai gani Waye ke yin ta kuma ko matsayin shi ya kasa gaya mishi ita. Allahu akbar. To Allah ya ji kanshi. Kuma bayan da ya bari muna adda Allah subhanahu wata'ala ya kula da ita. Kuma 'yan bid'a da kuke jin daɗi, ai yanzu ina tsoron wanda zai tasowa sai ai Dr. Idris Zahi. Haka ne, su ɗahir wacce kuka yi ta faɗa da Gumi ko? Da Gumi ya su Jafar suka taso kuka ce ashe kwanda shi. Su Albani kuka ce ashe kwanda masu gumin, aka ce ashe kai kwanda ma Malam Jafar shi yana ɗan sassautawa, shi Albani wa'azin nashi ba daɗi ba hikima, garo garo yake ganin gaskiya ko? Sai da Albani ya tafi kuma Dr. Idris ya zo aka ce ba usulubi. A? To masu usulubi yanzu an bar muku ku yi naku. Ko ba haka nan ba ne ba? Ku zo ku yi usulubin naku yadda al'umma za su gane sunna. Kai yanzu ka kalla yadda ta dalilin bawa annan na al'umma suka fahimci sunna ko? Shi ne ya fara wannan magana, kashi ya yi maulidi. Ko? Kai yanzu ai har daga cikin Ahlus sunna wasu sun yi tsegumi kan magana ko? Kuma duk tsiyarka a zo a zamna. Ka zo ka nuna muna kashin bai yi maulidin ba. Akwai hadisai da yawa wanda suka yi magana kan shi. Gaya mana hadisi guda ko mai rauni wanda ya magana kan maulidi. Haka maganar da ya yi ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ai da su bari a zamana har su Ahlus sunna da suke kallon bai yi usulubi kanta ba. Wane ne isa ya kare wannan magana? Kuma yana adda Allah ya cika akan wannan, kuma Allah ya taimake shi ya mutu akan wannan. Kai da kai saura kai ta usulubin. Ko ba haka nan ba? Ka ga za ka karewa mutanen nan na yanzu, ai ba abin da za ka yi ka biya su. Wallahi usulubin nan na dokta shi a daidai. Muna adda Allah subhanahu wataala ya ƙara azurta mu da ire-iren su wanda za su rinka heƙe gaskiya ko koya take, kuma duk yadda za ka ji sai an gai, in ta ma daɗi, in an baka haushi. Haka wa magabata suke. Haka Imam Bukhari ya ce. Imam Bukhari ya ce kai in wana in ka karanta abin da ya ma daidai ka ji daɗi, bin yi dan in burge ka ba. Haka in ka ji haushi kuma bin yi ba dan in baka haushi. Sai ƙalubale da ke gare mu. Shi me ƙalubale? Munahici da kwane-kwane, ko ba haka nan ba ne ba, da ke sa ka igayen gaskiya. To kaga ga dokta ya ga gaskiya, kuma gashi kai inda yake zuwa ka isa ka ce baka zuwa ne. Akwai wanda bai mutuwa cikin mu? A shine ai Malam Dawud ya ce Allah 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 menene Allah wadaran matsoraci ko da menene mai tsoro da kware da gaske. Haka ya ce lokacin da Malam Albani ya mutu wani darasi za su ɗauka? Suka ce shine wannan. Malam Albani wace irin gwagwarmaya ce bai yi ba? A amma ƙarshe ai kaga rayuwar ina ta kai. Da hatta Dr. Idris wallahi mu yi tunanin irin wannan mutuwar zai. Irin mutuwar da Albani da Jafar ya ko wallahi mu ita muke tunanin dokta yayi. Mu ban ma yi tunanin dokta zai mutu irin haka ba, mun yi tunanin irin mutuwar nan dokta zai. Duk da an sha neman rayuwar tashi, wallahi al'umma mu tashi mu tsaya ma gaskiya. Wanda insha Allah ta'ala za mu yi da lokaci mu zo mu yi karatu na musamman wanda za mu yi mai take da ta'aziyya ga Dr. Idris da kuma riko da gaskiya ba zai sa mutum ya wahala a rayuwa ba. Dr. Mine ne an yi kasan, ko ba haka nan ba ne ba, an yi nema a kashe shi duka an yi hijira ko ka ila haula wala quwwata illa billah. To gwamna kai kuma ga Baucin nan, ko ba haka nan ba, sai ka nade ka sa cikin aljihunka. Da malaman sunan da suke goyon bayanka kan kama shi da cin mutuncin shi, ai gashi ko hatta yanzu ku kalla wannan maganganun shi na ƙarshe kan taron ɗan arme, waye isa ya bashi amsa? Ko ba haka nan ba ne ba? Akwai taron ɗan arme? Babu shi. Ko amma wannan karatu ai ba a gane shi, ko ba haka nan ba ne ba? A mutanen mu za su ce amalan ka bari hannu, ko ba ka bari ka ce ta yanzu ba taron ɗan arme. Ya ce in kuma akwai a zuwa buɗe a karanto. To Allah ya sa mu yi kyakkyawar ƙarshe. Eh, kuma muna addu'a yadda malam ya cika da kalmar shahada, mu ma Allah ka kashe mu muna masu furta kalmar shahada a baki da kuma a zuci mu yi imani da wannan. Eh, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ji kan manya-manyan malamai wanda suka gabaci ɗauta irin wannan da'awa, ko ba haka nan ba? Eh, Allah subhanahu wata'ala ya sama abin da suka bari albarka, mu kuma da muka yi saura Allah ya kyautata namu ƙarshe. Muna addu'a mu ma Allah ya kashe mu kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda kuma bai fata Can Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da abin da yake fata. Abin da muka karanta ne daidai, Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya raba mu da kumiya duniya da lahira, ya ji kan uwayenmu wanda suka rasu da malumanmu da sauran uwa musulmi baki ɗaya. Muna adda Allah ya zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.